Daga fadar gwamnati.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu mi. Dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mun bi. Dole ne murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Daga Fadar Gwamnati. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, ɗauke da muhimman bayanai daga cikin wasu muhimman aikace-aikace da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya gudanar a mako mai karewa a ciki da wajen fadar gwamnatin jihar Zamfara. Ayyukan da gwamna ya aiwatar da kansa ko kuma wasu daga cikin mukarrabansa suka aiwatar a madadinsa. Da fatar za ku ƙara sauta akwatunan talabijin ɗinku kuma biyo mu sannu a hankali don ji da ganin irin tsarabar da shirin ya riko muku a wannan makon. A kasance tare da mu.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu mi. Dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To madalla, a wannan makon shirin zai somo ne kai tsaye daga babban ɗakin taro na fadar gwamnatin jihar Zamfara da ke nan Gusau, inda gwamna Dauda Lawal ya jagoranci rantsar da sabbin zababbun shugabanni masu ƙananan hukumi 14 na wannan jiha, tare da yin kira gare su da su yi ƙoƙarin yin iyayensu don sauke wannan nauyi da aka ɗora musu. Hukumar zaɓe mai cin gashin kanta ta jihar Zamfara ta ayyana 'yan takarar jam'iyyar PDP a matsayin waɗanda suka lashe zaɓukan majalisun ƙananan hukumomi da aka gudanar a ranar Asabar ɗin nan a dukkanin yankunan ƙananan hukumi 14 na wannan jiha. Akan haka ne hukumar zaɓen ta hannuntawa zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomin takardun tabbatar da zaɓen da aka yi masu, da kuma daga bisani gwamna Dauda Lawal ya rantsar da su. Babbar jojin jihar Zamfara, mai shari'a Kulu Aliyu, ita dai ce ta laƙana masu rantsuwar kama aikin.
I, Yahaya Abubakar, Do solemnly swear.
Do solemnly swear.
Gwamna Lawal ya buƙaci sabbin shugabannin masu ƙananan hukumomin da su yi aiki tuƙuru don sauke wannan amana da al'ummar jihar Zamfara suka ɗora masu. Gwamnan musamman ma ya hore su da su samar da wata sahihiyar hanyar sadarwa tsakaninsu da talakawa, su kuma ƙarfafa ƙawance tsakaninsu da gwamnatin jihar Zamfara don samar da ci gaba mai ma'ana a matakin yankunan karkara. Kafin rantsar da su dai, huɗu daga cikin shugabannin masu ƙananan hukumomin 14 kantomomin masu ƙananan hukumomin su ne. Tsohon kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jihar Zamfara, Manir Ma'azu Haidara, wanda yanzu shine sabon shugaban majalisar ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda, shi dai ne ya maganta a madadin sauran shugabannin ƙananan hukumomin, inda ya ba da tabbacin cewar sam ba za su baiwa gwamna da sauran al'ummomin su kunya ba. Daga bisani dai gwamna Dauda Lawal ya hannunta ma sabbin shugabannin masu ƙananan hukumomin da mataimakansu motocin aiki domin soma aiki gadan-gadan. Zababbun majalisun ƙananan hukumomi a jihar Zamfara dai na zuwa daidai lokacin da al'umma, musamman a matakin karkara, ke cike da fatar cewa za su yi amfani musamman da damar da kotun koli ta bayar ba da jimawa ba na tabbatar da 'yancin masu ƙananan hukumomi, musamman ta ɓangaren kuɗaɗe, su farfaɗo tare da inganta ci gaban lamuran tattalin arziki da zamantakewar al'ummominsu daban-daban.
To, suna da nauyi, sai dai mai masu addu'a Allah ta masu riƙawa.
Ɓangarora ne kuka ga ya kamata su baiwa fifiko?
Wa'annan ɓangarora?
Ya kamata su baiwa fifiko ba kulawa.
Ito, kamar ɓangarorin sashen tsaro shi ya kamata su hiba hihiko.
Sunana Habibu Ibrahim daga Bakura.
Me za ka ce game da waɗannan sabbin shugabannin ƙananan hukumi da mai girma gwamna ya rantsar?
To, abu na farko dai muna yi masu fatan alkhairi da kuma addu'a Allah ya masu jagoranci, kuma Allah ya aza su ga abin da yake daidai, kuma Allah ya taimake su ga shawo kan matsalolin da ake ciki, musamman matsalar tsaro. Wannan shi abin da za mu ce, kuma wannan zaɓi da aka yi zaɓi ne na Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda muna fatan ya zama alkhairi ga al'ummar Zamfara da Najeriya waje.
Shugabanni na zuwa daidai lokacin da kotun koli ta tabbatar da 'yancin masu ƙananan hukumi ta ɓangaren kuɗaɗe. Matsayin ku na
Da za su jagoranta, me kuke tunani daga gare su?
To, abin da muke tunani na farko shine adalci da kuma amfani da dukiyar ta inda ya dace. Saboda dukiya ce ta al'umma, kuma ita federal government ta yi haka ne don tana tunanin abun ya kai ga talakawa. Saboda su ne kusa ga ciyamoma. Don gwamna bai iya yin abun da zai kaiwa ga waɗanda suke a karkara. Amma ciyaman to zai iya yin abun da zai kai ga mutanen karkara. To muna fatan su yi amfani da dukiyar nan su taimaka ma mutanen karkara don shawo kan musamman yanzu da ake cikin tsadar rayuwa. To muna fatan su yi amfani da ita ta hanyar da ta dace.
Rabi Mustapha. To, ina ba su shawara, dama dai shi duk wanda kaga Allah ya ɗora ma nauyin al'umma, to Allah ne ya zaɓe shi, kuma Allah ya ga yana iyawa ya ba shi wannan dama. Allah ka ba su ikon ɗaukaka adalci, kuma Allah shi kawo mana zama lahiya da abin da lahiyar ta mora. To, duk yanzu dai mu dai a nan Zamfara, da wanda yake ido ruhe da wanda yake ido buɗe, duk abin da muka fata zama lahiya da tsaro. Shi muka san Allah ya ba su ikon ƙarfafa ƙarhi da ƙarhe a yaƙan muna abin da ya zama muna hitina, saboda shi ciwo in Allah ya sa maka shi zai baka magani, amma in mutum ya sa maka shi ƙeta shi za ta yi yawa. Allah ka taimake su su kawo muna da abin da an matsalar Zamfara.
Sunana Zainab Muhammad Jikana. Ba abin da zan ce illa ina farin ciki da wannan rana. Ba da abun misaltawa saboda abin da muke ta jira ne kuma Allah ya riga ya kawo. To muna fatan Ubangiji Allah ka bashi shi mai gida na Honorable Ibrahim Musa Shinkafi, Allah ya bashi ikon sauke nauyin da ya ɗauka, kuma ya bashi ikon yin adalci, kuma Allah ya taya shi riko, kuma Allah gada ya bar shi da dubarar shi da shi da sauran ciyamoma gaba ɗaya. So, salamu alaikum dai. Da farko ina musu albishir cewa insha Allahu yanzu lokaci ne nasu. Ba za su san cewa sun zabi wanda ya kamata, wanda abinda na sa musu abubuwa a baya, amma ne yanzu zai lunka, saboda ni ina buɗe nake akan al'amarin mata, kuma insha Allahu duk abin da ya dace a musu za a musu.
A shawara da za mu bayar su shine cewa su sani cewa ba su suka kawo kansu a nan wannan matsayi da Allah ya ba su ba, al'umma suka zaɓe su. Tunda Allah al'umma suka zaɓe su, to ya zama wajibi gare su su tsaya su yi ma al'umma aiki na tsakani da Allah. Alhamdulillahi, mun samu gwamna wanda ya zo ya aza jihar Zamfara akan turba ta aiki bayan sama da shekaru 24 ana ta abin da aka dama na masha'a, babu wani ci gaba na a zo a gani. Cikin shekara 2 Allah ya kawo mana shugaba Dr. Dauda Lawal, ya aza jihar Zamfara akan turba ci gaba, wanda yake su yanzu a matsayin su da an zaɓe su, talaka sun zaɓe su, ya zama wajibi gare su su koma ƙananan hukumomin su tabbatar da sun yi ayyukan da za su taimaka ma al'umma a ƙananan hukumomin su, domin waɗannan ƙananan hukumomi su ne waɗanda suke buƙatar taimako da tallafi da ya kamata. To dole su dage dantse su shiga tsarin nan da Dr. Dauda Lawal ya aza, domin su ga cewa mutanenmu na karkara sun samu inganci ɓangaren kiwon lafiya, ɓangaren ilimi, ɓangaren aikin noma, ɓangaren ci gaba da ba da ruwan sha mai muhimmanci, da taimaka ma al'umma a ga cewa duk abin da ya kamata a yi na fita wannan yanayi da muke fita na wannan tattalin arziki, sun taimaka al'umma sun samu sauƙi na rayuwa domin ci gaban a wannan jiha tamu.
Wannan nasarar da muka samu ba komai ba ne irin amincewa da yadda da irin manuhohin mai gidanmu mai girma gwamna shine har al'umma suka yadda suka bi wannan zaɓen namu, suka fito zaɓen da ba taɓa irin ingantaccen zaɓe a tarihin jihar Zamfara ba irin wannan zaɓe. Kuma insha Allahu za mu ci gaba da koyi da mai gidanmu domin manuhohi ne, kuma al'umma za mu ci gaba da tallafa musu. Muna da ajandodi wanda ya shahi ɓangaren inganta ilimin addini da na zamani, sannan da kuma inganta lafiya, sannan da kuma noma da kiwo, sannan da walwalar jama'a. Wannan duk yana cikin ajandodinmu insha Allah.
Barista, kana cikin kwamandodin da suka yi yaƙin ganin an kafa wannan gwamnati a haika. Wani albishir za ka wa al'ummar jihar Zamfara?
To alhamdulillah, albishir da zama al'ummar jihar Zamfara ba karaman nasara ba ce da Allah ya ba mu wannan jagoranci, domin mun san mutanen da suka yi wannan mu'amala, mun san mutanen da suka yi wannan mu'amala suka bi mu, kuma bi iznillahi za mu ma kowa adalci. Mu ba shugabanni ba ne na 'yan jam'iyyar PDP kawai, shugabanni ne na al'umma karamar hukumar mulki ta Gusau, kuma insha Allah za a yi alfahari da mu wannan insha Allah.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun.
Fatar mu Allah ya musu kyakkyawan jagoranci, ya sa a ce kwamma da aka yi. To, har yanzu muna a fadar gwamnatin jihar Zamfara, inda a wannan makon da ya shige ne Gwamna Dauda Lawal ya kaddamar da rabon transfomomi, wato na'urorin watsa wutar lantarki har guda 150 da gwamnatin sa ta yi oda domin rabawa ga al'ummomin da ke da buƙata da su a yankunan ƙananan hukumi 14 na wannan jiha ta Zamfara. Ga ta yadda wannan ɗan ƙwarƙwarar biki ya kaya. Wutar lantarki na sahun gaba cikin ababen more rayuwa da al'umma ke da buƙatuwa da su don inganta sha'anin zamantakewa da kuma tattalin arzikinsu. La'akari da hakan ne yasa gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal ta yi odar na'urorin raba hasken lantarki, wato transformers a turanci, har 150 domin rabawa ga al'ummomi daban-daban da ke da buƙatar su a dukkanin yankunan ƙananan hukumi 14 na wannan jiha. Gwamna Dauda Lawal, wanda ya ƙaddamar da kashin farko na waɗannan na'urori a fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau, ya ce hakan ya yi daidai da ƙudurorin gwamnatinsa na inganta jin daɗi da walwalar al'ummar wannan jiha.
I'm commissioning these transformers today in the name of Allah, the Beneficent, the Most Merciful. We are commissioning 150 transformers for distribution across the 14 local government where we need them. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Gwamnan ya yi amanna da cewar wutar lantarki na da matuƙar tasiri, musamman wajen farfaɗowa da kuma inganta ƙanana da matsakaitan sana'o'i. Yana mai jaddada aniyar gwamnatinsa na ci gaba da lalubo hanyoyin bunƙasa tattalin arzikin jama'a da kuma ƙarfafa ma al'umma gwiwar zama masu dogaro da kai.
Za a raba su ga ƙananan hukumominmu guda 14 a nan jihar Zamfara, insha Allahu, da duk wurare da ƙauyuka da unguwanni da suke buƙata, insha Allahu.
An dai tsara raba waɗannan na'urorin raba wutar lantarkin zuwa unguwanni da ƙauyuka da ke yankunan ƙananan hukumi 14 na jihar nan, yayin da aka shata wannan tsari zai ci gaba.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu mi dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Turuka a wannan ranar ce Gwamna Dauda Lawal ya jagoranci aza tubalin gina ƙasaitacciyar tashar mota ta zamani da gwamnatin jihar Zamfara za ta gina a nan garin Gusau, babban birnin jiha. Inda gwamna ya jaddada aniyar gwamnatinsa na ci gaba da baiwa ɓangaren sufuri da ma al'amuran tattalin arziki da zamantakewar al'ummar jihar Zamfara kulawar gaske. A kwanakin baya ne Majalisar Zartarwa ta Jihar Zamfara ta aminta da gina wata ƙasaitacciyar tashar mota ta zamani a nan garin Gusau, babban birnin jiha, a wani ɓangare na aiwatar da shirin nan na gwamnati mai ci yanzu na bunƙasa garuruwa da birane. Kasancewar an cika dukkanin sharuɗan da suka kamata domin aiwatar da wannan aiki, Gwamna Dauda Lawal ya aza tubalin gina wannan ƙasaitacciyar tasha da za a gudanar a kan hanyar Gusau zuwa Sokoto. Wannan aiki dai ya ƙunshi samar da wuraren ajiye motoci da wuraren shaƙatawar direbobi da kuma ababen inganta sha'anin tsaro, kazalika da wani ƙasaitaccen tsari na ba da tikiti na zamani. Gwamna Dauda Lawal ya ce wannan tashar mota ta zamani musamman za a yi ta ne da manufar inganta sha'anin tsaro da kuma bunƙasa lamuran samar da kuɗaɗen shiga na cikin gida.
Babban dalilin da muke wannan wuri yau shine ga irin tunaninmu da tsare-tsarenmu, muka ga ya kamata a cewa Zamfara tana da tasha ta zamani wadda duk in ka je duniya, ba ma wai Najeriya ba, za ka san cewa eh, ka je tasha. Mun cire kuɗaɗe biliyoyi don mu tabbatar da cewa an yi abin da ya kamata don jin daɗin al'ummarmu. A yanzu haka 'yan kwangilan nan mun riga mun ba su kashi 30 na wannan kuɗi. Saboda haka ba su da wani dalili da zai sa su tsaya akan wannan aiki. Kuma kuɗin aikin nan da kuka ji an faɗa suna nan mun ajiye su.
Sauran contractors mun gaya masu, wallahi in ba su yi yanda ya kamata ba, za mu anshi aikin nan daga hannunsu ba wanda za su iya. Mun ja kunnensu kuma sun ji, kuma kun shaida idan kuka ga abin da bai yi ba, to ku gaya mana, wallahi za mu tsayar da su. Saboda haka wannan kuɗinku ne, in kuka bari aka cuce ku, kuka cuci kanku. Mu mun yi bakin namu, saura kuma ya rage gare ku. Amanan nan da muka ɗauka, wallahi muna kanta. Saboda haka idan aka gama wannan tasha, to ku sani fa ɗaukar fasinjoji akan hanya an daina shi. Dole ne mu fito da tsare-tsaren da muka tashi muka gani ana yi, wanda kuma su suka taimaka mana ta hanyoyi daban-daban. Maganar tsaro nan da ake yi, da yawa ta'addancin daga tasha ake yi, ko kuma wanda suke ɗauka kan titi, don baka san direban ba, baka san waye ba, da makamantansu. Saboda haka in aka gama, to ku sani maganar ɗaukan fasinja akan hanya babu ita. Ko yanzu muna bakin ƙoƙarinmu, saboda mu mun san irin illolin da muke samu na irin wannan abubuwan da ake yi da yawa, ta haka ake cutar da al'umma. Saboda haka muna roƙon yadda muke da wannan ƙuduri, Allah ya ba mu ikon cikawa.
Gwamnan ya kuma yi amfani da wannan damar inda ya albishir ga al'ummar jihar Zamfara.
Yau a majalisar mu mun tattauna kan maganar ya za a taimaka ma al'umma ta wajen mass transit. Amma babban abin da ke damuna, duk wanda ake yi tun da sai ga cewa in an fara bai ɗorewa, ko kuma an sa son zuciya da son kai a ciki. Muna nan yanzu muna fitowa da tsare-tsare yanda idan mun sai motocin nan, to mu tabbatar ba a wulaƙanta motocin nan don dukiya ne. Ya zamanto akwai hanyoyi wanda in motar nan ta lalace, akwai kuɗin da za a iya gyarawa. In taya ta fashe, akwai kuɗin da za a ɗauka a gyara da makamantansu. Kuma hanya ce ta cin abincin mutane, amma kuma sai ka riƙe amana. Saboda haka cikin shekara mai zuwa, a lokacin na ga mun riga mun sai motocin nan, mun kuma gama tsare-tsarenmu na yadda ya kamata a tafiyar da su, waɗanda za a danƙa ma amanan motocin nan da kuma yadda za a yi sufuri da su. Daga January insha Allah za mu fara mu tabbatar da cewa an kama al'umma sauƙi da inda duk za su je daga nan zuwa Abuja, Sokoto da makamantansu. Amma muna neman goyon bayanku da haɗin kanku da duk tsare-tsaren da muka shigo da su, da Allah ba mu haɗin kai. Muna yi ne don mu kyautata muku, ba muna yi ne don mu cutata muku ba. Saboda haka muna roƙon Allah ya ba mu ikon cika wannan alƙawura da muka yi. Assalamu alaikum.
Kwamishinan kasuwanci da masana'antu na jihar Zamfara, Alhaji Abdulrahman Muhammad Tumbido, ya ce wannan aiki ƙari ne bisa ga ayyukan da yanzu haka gwamnan ke yi a ɓangaren sufuri, musamman ma shimfiɗa hanyoyi, wanda ya ce na da manufar bunƙasa kasuwanci da kuma aza jihar nan bisa kyakkyawar turba. Ana dai sa ran kammala wannan aiki cikin watanni 12.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu bi. Dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To bari mu karkare shirin na wannan mako da taron manema labarai da shugaban ma'aikata na jihar Zamfara, Ahmad Aliyu Liman, ya kira don sanar da al'umma abin da ake ciki game da yunkurin gwamnatin jihar Zamfara na aiwatar da sabon tsarin albashi mafi kankanta na naira 70,000 ga ɗaukacin ma'aikata a wannan jiha.
Abubuwa biyu suka shigo tsakani. Abu na farin shine yanzu ga da muke wannan muna cikin aikin verification.
Na mu tabbatar da ƙididdigan numban ma'aikatan da jihar Zamfara take da su. Abu na biyu shine kuma shi minimum duk inda aka yi shi sai an mai kwamiti wanda za su sauwaƙa tahiyar da shi ga ma'aikata. To wannan kwamitin yanzu ake working, kuma duk inda aka yi shi, kamar yadda kuka sani, ana ebo kowane ɓangare don a tabbatar da cewa aikin ya samu tafiya daidai, hadda ƙungiyar ƙwadago dukansu duk ana shigowa da su don su zama idon ma'aikata a cikin wannan abu, su tabbatar da cewa irin ma'aikata an taya musu da abubuwan nan daidai, kuma sun kiyaye akan duk sha'awar ma'aikata. Su wannan shine abu biyu waɗanda su ɗaya ne wani ginshiƙi da ya tare tahiyar da shi a ce kamar ko yau yau. Amma ina tabbatar muku da cewa lokacin da wannan verification suka gama aiki suka ba da report, da kuma lokacin da shi wannan kwamitin da za ku ji an faɗi membership na kwamitin anytime daga yau, suka ba da suma suka gama aikinsu suka ba da report. To wannan ana ba shi mai girma gwamna wannan report, za ku ji cewa insha Allahu an fara tahiyar da shi wannan ƙaramin albashi na naira 70,000. Ba shakka mai girma gwamna shirye ke tafiyar da wannan abu, ya shirya mashi, jira ya kai kawai a bashi report kan wannan.
Ranka ya daɗe, la'akari da irin yadda aikin tantancewa ake ganin yana tafiyar hawainiya idan aka yi la'akari da ɓangarorin da aka samu damar tantancewa tsawon lokacin da aka fara gudanar da wannan tantancewa. Kana da tabbacin cewa za a kammala wannan tantancewar zuwa ƙarshen wata ɗayan kamar yadda ka faɗa a harshen Turanci?
Ni ba inda ni ji an ce aikin nan yana tafiya hawainiya. Da ka san yadda ake aikin nan, da baka yi amfani da wannan kalmar ba. Aiki ne wanda aka yi in rana guda a ce ana yi a tantance mutum 500 zuwa sama har zuwa mutum kusan 1000 rana guda. Kuma in ka je wurin da ake verification ka ga table table wanda in ma'aikaci ya bi wannan table, aka ɗauki hoton shi na, aka bincika file ɗin shi na, aka ɗauki thumbprint ɗin shi na, aka je aka bincika file ɗin shi, aka nemi takardun shi na makaranta da nan takardu aiki da komi, za ka samu cewa irin aikin nan duk karan ko wani ma'aikaci ya kamata a ce yana ya bi kowane table zai kamar minti 34 kowane ma'aikaci. So ina maganar tahiyar hawainiya? Ana yi ne don sun aka yi cewa wannan ga lokacin ana son aiki mai kyau, a tabbatar da an hitar da nomba ta gaskiya ta ma'aikatan Zamfara, don ita ɗai za ta warkar da wasu matsalolinmu, ita za ta ba da dama a yi minimum wage, kuma wannan report shine zai ba da damar ma amma ɗauki yaran da azzani ba su aiki, a ɗauke su aiki, saboda an gano an hitar da ma'aikata na bugi. So a wani lokacin da yadda Allah za a samu dama ma a ɗauki yara da yawa, da yaran mu da su ga makaranta zane, dama ce a ɗauke su, a ciccika waɗannan guraben da dauri suke cike da ma'aikatan bugi. So kaga wannan ba maganar tahiya hawainiya ba ce. Don in ka san da lokacin muka fara aikin nan zuwa yanzu, sai ka ga cewa ma an yi ƙoƙari ƙwarai a ce ma za a ƙara aikin nan ƙarshen wannan watan. Kuma duk cikin gaugawa ce da aka so don a ƙare a ba mai girma gwamna report don a yi maganar tabbatar da shi wannan ƙarancin albashi na 70,000, naira 70,000. So ba komi ba ne, muna matsawa ne mu tabbatar da cewa irin su ma'aikatan nan sun sa duk abin da suka ba da na sacrifice sun yi, cewa ba dare ba rana, ba weekday ba weekend, ana aikin nan a tabbatar da komi ya tafi. To ni ina ganin ai in ma dai ba a yaba musu ba, to ba za a zarge su da wani tahiyar cewa hawainiya ba. Sai ka je wurin ka ga irin aikin da ke tafiya, za ka tabbatar da cewa An samu jajirtan ma'aikata ne waɗanda ke wannan aiki, kuma mutane ne masu amana waɗanda muna ganin insha Allah za su kawo sahihin report wanda zai taimaka a gano numban ma'aikata na gaskiya, wanda a kan shi za a sa kasafin kuɗi da tsare-tsare, duk abin da ya shahi tsare-tsaren da za a yi na ma'aikata, insha Allah.
Ɗan shirya, wani irin tabbaci za ka bai wa ma'aikatan jihar Zamfara?
Wace media kake?
Daga gidan rediyon Vision FM. Wani irin tabbaci za ka iya bai wa ma'aikatan jihar Zamfara na aiwatar da mafi ƙarancin albashi, kasancewar takwarorinsu a wasu jihohi sun soma karɓar mafi ƙarancin albashi?
Ina ganin bayanin da ni zai nuna cewa da yadda Allah ana gama ba da waɗannan reports ne za ka ji an fara. Don mai girma gwamna ya gaya muna time without number cewa lalle lalle da yadda Allah wannan abu yake jira kawai ya fara, ya tabbatar da ayyanar da wannan mafi ƙarancin albashi na naira 70,000. So ba tun babu kan wannan, da yadda Allah ana ba da report za a fara wannan abu.
Shugaban ma'aikatan na jihar Zamfara, wanda ya jaddada mahimmancin da ke ga wannan aiki na tantance ma'aikata ga samar da sahihan alƙaluman hakikanin ma'aikatan da ya kamata su ci gajiyar wannan sabon tsarin albashi, ya ce kawo yanzu an bankaɗo tarin ayyukan zurma gudu da rashin gaskiya da ma ma'aikatan bogi a wannan jiha, inda ya ce asibiti ɗaya an samu likitoci 20 na bogi da ake biyan su albashi na fiye da naira miliyan 6 a kowane wata. Shugaban ma'aikatan na jihar Zamfara daga nan sai buƙaci ma'aikatan jihar nan da su ƙara haƙuri, kasancewar Gwamna Dauda Lawal ya damu ya kuma himmatu ga aiwatar da sabon tsarin albashi mafi ƙanƙanta da ma inganta jin daɗi da walwalarsu.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mami. Dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To duka-duka abin da kuma ya sauka kenan a cikin shirin daga fadar gwamnati na wannan makon. Da fatar an ji daɗin kasancewa tare da mu. Ku tarbe mu a wani makon don jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Amma kafin nan, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau da kuma abokan aiki da suka taimaka ta kowane ɓangare don tabbatar da ganin wannan shiri ya zo muku tangaram. Jamilu Ibrahim Gusau ke ce da ku, wassalamu alaikum.
Mun gode.